Za a amfani da ita ne ko akwai wani? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, babban masallaci na Federal Polytechnic da take nan cikin jihar Bauchi, a wannan safiya ta ranar Asabar. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 4 miladiya ta 2023. Allah subhanahu wata'ala ya sake ara mana lokaci da rai da lafiya, mun sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka domin tattauna batutuwa masu albarka insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora cikin duk abin da za mu furta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa, kuma ya zanto abin da za mu furta mai amfani ne gare mu a rayuwarmu ta nan duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. A matashiyar da aka nemi in yi magana a kanta a wannan taro namu na yau, matashiya ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Kusan ita ce garkuwa ta dukkan wani abu da zai tunkari musulmi a wannan rayuwar tashi. Ita ce kadarko wanda da ita ne mutum yake samun kyakkyawar rayuwa ta duniya da kuma tsirara na gobe kiyama. An nemi in yi magana akan muhimmancin taƙawa a rayuwar musulmi. Sanin ku ne cewa kalmar taƙawa kalma ce dunkulalliya, amma ƙarƙashinta akwai abubuwa masu ɗimbin yawa. Idan ka ce gaba ɗaya addini ya tattaru a ƙarƙashin wannan kalmar ta taƙawa, to ba kai kuskure ba, ka faɗi abin da shine daidai. Sautari a harshen Hausa mukan ce taƙawa sai mu ce tsoron Allah. Wannan shine yawanci yadda muke fassara kalmar taƙawa. An ce ittaqillaha, a ce ka ji tsoron Allah. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Wannan shine abin da aka saba wajen fassarar kalmar taqwa a harshen a yaren Hausa. Amma in ka koma ma'anarta a yaren Larabci, wanda da shi Alƙur'ani ya sauka kuma shine harshen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za mu iska cewa taqwa kalma ce faffada, ta wuce kawai a fassara ta da ka ji tsoron Allah, duk da cewa tsoron Allah yana ƙarƙashin wannan kalma, wannan kalma ta ƙunshi tsoron Allah. Amma aka ce taqawa, asalin Larabawa sun ɗauko kalmar daga wiqaya. Wiqaya kuma tana nufin ka sanya wani abu ya zamo garkuwa, ya zama shamaki tsakaninka da wani abin da zai cutar da kai. Saboda haka in aka ce bawa ya ji tsoron Allah, ko kuma aka ce bawa ya yi taƙawa ga Allah subhanahu wata'ala, ana nufin cewa ya sanya wani shamaki tsakaninsa da fushin Allah, ko tsakaninsa da uƙubar Allah subhanahu wata'ala da azabarsa. Ta yaya zai sanya shamaki tsakaninsa da fushin Allah? Shine ta hanyar aikata abubuwan da Allah ya wajabta masa da barin abubuwan da Allah ya haramta masa. Saboda haka a dunkule kana iya cewa taqawa shine kiyaye dokokin Allah. Dokokin Allah ta ɓangaren ka aikata abin da ya ce wajibi ka aikata, da dokokinsa ta ɓangaren ka bar abin da ya haramta maka. Saboda haka muna iya cewa kalmar taqawa tana nufin kiyaye dokokin Allah.
Kaga wannan wani abu ne wanda yana da faɗi ƙwarai da gaske, kusan kana ce iya cewa addini duka ya shiga ƙarƙashin wannan kalma ta taƙawa. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci taƙawa a wurare masu yawa a Alƙur'ani, sun kai fiye da 250 da wani abu. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, ya yi kira, ya yi jan hankali, ya yi nusarwa akan sha'anin taƙawa. Wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina taƙawan nan zuwa ga uƙubarsa ko kuma wurin da yake wa mutane uquba, kamar ya ce wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ko wattaqun nar allati uiddat lil muttaqina, ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ce ku kiyaye Allah ko ku kiyayi wutar da waquduha an-nas wal hijara, mutane da duwar watsu su ne makamashinta. Ko ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirina, ku kiyayi wutan nan da aka tanadar domin kafirai. Ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyayi yinin nan da za a mayar da ku zuwa ga a cikin sa zuwa ga Allah, shine ranar alkiyama. Kamar yadda muka ce, taqwa ta ƙunshi aikata dukkan wani abin da yake na wajibi da barin dukkan wani abin da yake haramun ne. Ta ƙunshi aikata dukkan wani abin da yake mustahabbi ne ba ma wajibi ba, yana ƙarƙashin taqwa. Haka nan barin dukkan wasu abubuwa waɗanda suke ma makaruhi ne ba su kai haramun ba, yana daga cikin taƙawa. Saboda haka kaga ashe taƙawa ita ce mafi ƙololuwa na abin da bawa zai kai gare shi wajen samun yardar Allah subhanahu wata'ala. Allah yana cewa alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله zalikal kitab، wannan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, shine alqur'ani. Hudan lil muttaqina, Allah ce shiriya ne ga masu takawa. To suwaye masu takawa? Allah ce allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke yin imani da gaibu, abin da ba su gani ba, ba su ji shi ba, amma dai an ba su labarinsa ta kafar da take tafi kowace zama gaskiya, ita ce ta hanyar wahayi, sun yi imani da shi. Kaga imani da Allah subhanahu wataala ya shiga cikin al-imanu bil ghaib, saboda kai imani da abin da baka taba ido bi da shi ba, duk da cewa kaga alamomin kadaitakarsa da cikar ikonsa, kana ganin su a gabanka, halittu da Allah subhanahu wataala ya manya da ƙanana wanda suke nuna maka lalle akwai Allah shi ɗaya, kuma shi ne ya cancanci a bauta masa, bai halatta a bauta ma wani ba shi ba. Amma shi Ubangiji subhanahu wataala baka gan shi ba a nan, ko da za a gan shi sai ranar gobe kiyama mu'mine za su gan shi, amma ka yadda akwai shi, ka yadda da halittun da Allah subhanahu wataala ce yayi ba a ganin su, kamar mala'iku. Mala'iku ba a ganin su, wanda suke ganin su ne annaba, su ba koyaushe ba, su ma kuma suka rikida ne zuwa ga sifa ta mutane ta yadda za su gano. Annabi sallallahu alaihi wasallama sau biyu tak ya taba ganin mala'ika Jibrilu tunda Allah ya yi shi, kuma shine fiyayyen halitta duka. Amma sanda zai zo masa yana zuwa masa ne a sifa ta mutum ɗan adam saboda ya iya ganinsa cikin nutsuwa. To mun yadda akwai mala'iku duk da ba ma ganin su, ma'ana ba ma ganin su a sifan nan tasu ta mala'iku. To wannan yana daga cikin imani da gaibi. Cikin imani da gaibi, imani da ranar lahira da duk abubuwan da za su waskana a cikinta. A dunkule Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta masu taƙawa da cewa sun yi imani da gaibu. Kaga wannan yana nuna kyakkyawar aƙida da suke da ita. Allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna as-salata, suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suke ciyarwa daga abin da muka azurta su. Kaga wannan su ne ayyuka masu kyau da Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta wa masu takawa, tsayar da sallah da yin ta kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi ta.
Da tsayar da ita a lokacinta, da kula da rukunnanta da wajibanta da mustahabbanta, da kiyaye ta da yinta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan duk yana ƙarƙashin tsayar da sallah. Ba da zakka, cire wani abu na dukiyarsu yayin da ta kai nisabi ta isa a fitar mata da zakka shekara ta zagayo, da kuma fitar da abin da Allah subhanahu wataala ya hore musu wanda za su yi sadaka da shi. Sannan Allah ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar na littattafai gabaninka. Kaga wannan ya ƙunshi imani da annabawa da Allah ya aiko da kuma littattafan da ya ba su. Tun daga farkon annabi ko farkon manzo da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa, Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa na ƙarshen su, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun yi imani da waɗannan annabawa da kuma littattafan da aka saukar musu har zuwa littafi na ƙarshe, shine Alƙur'ani. Allah ce wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna sakankancewa da ranar lahira, cewa akwai lahira tana nan tafi kuma tabbas za ta tsaya komin daɗewa, akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai mayar da bayinsa zuwa gare shi. To kaga nan Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa duka ayyuka masu kyau, manya-manya da ƙananan su, sun shiga ƙarƙashin abin da ake kira taqwa, sun shiga ƙarƙashin abin da ake cewa taqwa, wato kiyaye dokokin Allah. Mai kiyaye dokar Allah subhanahu wataala, wanda zai zama mai taqwa, zai zama mutum ne da yake kaffa kaffa kada yayi abin da fushin Allah zai same shi ukubarsa. Zai yi ƙoƙarin ya kiyaye abin da Ubangiji subhanahu wataala ya farlanta masa ko ya wajabta masa a cikin ayyuka. Zai yi fatan samun rahamar Allah subhanahu wataala cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa na gaskata abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa da shi. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa almuttaquna alladhina yahdharuna min Allah uqubatahu fi tarki ma ya'rifuna min alhuda wa yarjuna rahmatahu fi at-tasdiq bima jaa bih. Almuttaquna su ne waɗanda suke gujewa uqubar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wato su bar, suna gudun uqubar Ubangiji subhanahu wata'ala idan sun bar wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su na shari'a, suna kuma fatan samun rahamar Allah subhanahu wata'ala cikin gaskata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka nan Al-Hasan al-Basri yana cewa al-muttaquna ittaqu ma harrama Allah alaihim wa addaw ma aftarada alaihim. Masu taqawa su ne waɗanda suka kiyaye abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu, suka kiyaye abin da Allah ya haramta musu, suka kuma sauke faralin da Allah ya ɗora musu. Waɗannan su ne masu taqawa. Don haka taqawa ta ƙunshi ayyukan wajibi da kuma barin ayyuka na haramun. Haka nan ta ƙunshi ayyuka na mustahabbi. Umar ɗan Abdul Aziz yana cewa laisa taqwallahi bi siyamin nahari wala bi qiyamil layli wat takhlit fi ma bayna zalika. Ba wai taqwa shine kawai mutum ya zanto mai azumi da rana, mai qiyamul layli da daddare ba, ko kuma ya hada wannan da wannan duka. Ba wai wannan shi ake nufi taqwa kadai ba. Lakin taqwallah tarku ma harrama Allah wa ada'u maftarada Allah. Yace taqwa shine mutum ya bar abin da Allah ya haramta masa ya kuma aikata abin da Allah ya farlanta masa. Faman ruziqa ba'da zalika khairan fahuwa khairun ila khair. Wanda aka azurta shi kuma bayan sauke farali da guje haram ya zanto mai aikata wani abu na alkhairi kuma, to wannan alkhairi ne akan alkhairi. Saboda haka a dunkule, Talq ibn Habib, wanda daga cikin tabi'ai, yana fassara me ake nufi da taqwa. Yace taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyati Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Yace taqwa shine ka kai aiki da da'ar Allah subhanahu wata'ala bisa haske daga Allah, Kuma kana fatan samun yardar Allah, kana fatan samun lada daga Ubangijinka. Ce kuma ka bar abin da ke saban Allah ne a bisa haske daga Allah, kana jin tsoron uƙubarsa. Abin da yake nufi da haske daga Allah shine wahayi da Allah subhanahu wataala yake wa annabinsa, Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato ka bi Allah kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a bi shi da abubuwan da ya ce a yi a Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kayi ala nurin min Allah. Haka nan ka ji tsoron Allah, ka guji abin da Allah subhanahu wataala ya yi wahayin cewa a guje shi, wanda ya zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan shi ake cewa taqwa. An tambayi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu me ake nufi da taqwa, sai ya ce wa mai tambayar sa, ka taɓa tafiya a hanyar da take cike da ƙaya? Yace eh. Yace ya kake yi? Yace yana ƙoƙari in ma dai in ya ga ƙayar ya tsallake ta, ko ya ture ta, ko kuma ya sake hanya. Yace to wannan ita ce taqwa, ka riƙa tafiya akan hanyar Allah kana ƙoƙarin kare kanka daga faɗawa cikin abin da zai jawo maka fushin Allah. Ka guji zunubai ƙanana da manya gwargwadon ikonka, kamar yadda Ibn al-Mu'taz yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa, wa'mal wasna' kamashin fawqa al-ardi fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, la tahqaranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Yake cewa ka bar zunubi da ƙarami da babba, ya ce wannan shine taqwa. Wa'mal kamashin fawqa ardil shauki, ka riƙa kamar kana tafiya akan hanyar da take cike da ƙaya, yahzaru ma yara, kana gujewa abin da kake gani na ƙaya mai cutarwa. Yace kada ka rena zunubi ko mun kankantarsa, domin duwar watsu da ka gani asalinsu, asalin duwar watsu tsakonkwani ne suka taru suka zama duwar watsu. Saboda haka ƙananan zunubai in kana rena su, to ƙarshe mutum su ne za su halakar da shi. Saboda mahimmancin taƙawa, Allah subhanahu wata'ala bai bar wani ba sai da ya kirawo shi zuwa ya zanto mai taƙawa. Mafi ƙololuwar wanda yake ya sifantu da sifar taƙawa shine manzo sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mai taƙawa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cewa ana atqakum billah wa akhshakum bih, na fi ku taƙawa, na fi ku tsoron Allah. To amma duk da haka Allah subhanahu wataala sai da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka kiyayi Allah, ka kiyayi dokokin Allah. Ko shi sai da aka umarce shi da taqawa. Bayan annabawa babu waɗanda suka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani al'umma. Idan ana maganar waliyan Allah aka faɗi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka cire annabawa da manzanni to an kai makura. Su suka fi kowa taƙawa da shaidar Alƙur'ani, domin shi ne ya bayyana mana cewa Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Amma duk da haka Allah ya umarce su da taƙawa, cewa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Allah ce ya ba ku nasara a Badar a lokacin kuna ‘yan kaɗan, a lokacin duka sahabbai da suka fita yaƙin Badar ba su wuce 319 ba, a yayin da abokan karawarsu sun kai mutum wajen 1000 ba kaɗan, 900 ne da wani abu, amma suka tunkari mutum 1000 ba kaɗan, adadinsu bai wuce 319 ba, kuma Allah ya ba su nasara a nan. Shi yasa Allah ya ce to walaqad nasarakumullahu bi Badrin, Allah ya ba ku nasara a Badar. To kada wa antum azilla, alhalin kuna ‘yan kaɗan, to kada wannan nasarar ta sa ku riƙa jin cewa shikenan ku an gama muku komai, ba ku da wani abin da kuma kuke buƙata wurin Allah, ko ku tsare dokar Allah. Sai Allah ya ce da su fattaqullaha, ku kiyayi dokokin Allah, la'allakum tashkuruna, dan ku yi godiya. Ni'imar da Allah ya ba ku ta yaƙin Badar da cin nasara ba ƙaramin ni'ima bace, gagaruma ce. Don haka ku gode wa Allah. Babban ma waɗanda suka fi kowa zama zarata Waɗanda Allah subhanahu wataala ya musu albishir da aljanna, Allah subhanahu wataala ya tsinkaye zuwa gare su, yace duk wani wanda yake mai hankali ne, ba wani taɓaɓɓe ba ko wani shagirigiri, Allah ya umarce shi da ya zama mai taƙawa. Allah ya ce wattaquni ya ulil albab, wattaquni ya ulil albab, ku kiyaye dokokina, ku kiyaye ni ya ku masu hankali. Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai duka da su zanto masu taƙawa, ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wataala ce ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, kuma ku dage, wa rabitu, sannan ku yi ribatu, ku yi zaman dako don kare addininku, sannan ce ku wattaqullaha, ku kiyaye Allah, ku yi taƙawa domin ku samu wato rabauta a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya yi wasiyar taƙawa ga dukkan waɗanda suka gabace mu. Walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ce haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi da ku kanku. Allah ce to ku yi taƙawa, ku kiyaye Allah subhanahu wataala. Kai Allah gaba ɗaya ma ya kira kowa da kowa, da ba muminin da wanda ba mumini ba, cewa kowa ya shiga hankalinsa ya da ya kiyaye dokar Allah. Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin ubangijinku wanda shi ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. To sifofin taqwa kamar yadda muka fara ambata, sifofi ne waɗanda suka ƙunshi aikata ayyukan wajibi da aikata ayyuka waɗanda ma ba na wajibi ba. Amma in kana neman martaba ta ƙoli a taƙawa, za ta tike ne zuwa ga martabar wato imani da aikata ayyuka na wajibi da waɗanda ma ba na wajibi, wanda ita ce martaba a'la darajatut taqwa, mafi ɗaukakar ƙololuwar darajar taqwa, shine kuma maƙurar walittaka ga Allah subhanahu wataala. Mutum ya zama mumini kuma mai aikata ayyuka waɗanda suke na wajibi da na mustahabbi, mai gujewa haramun da kuma abin da ma bai kai haramun ba wanda ake kiransa makaruhi. To wanda duk zai taka wannan mataki to shine ya kai ƙololuwar taqwa. Su ne Allah yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Ce ala ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah su ne la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ce su ne waɗanda suka yi imani kuma suka zanto masu taƙawa, suka kasance masu taƙawa. Allah ce in awliya'uhu, ba wasu ne waliyansa ba, illa almuttaquna, sai masu taƙawa. Ubangiji subhanahu wata'ala wata ayar ya nuna mana cewa tsayawa da ayyuka na alkhairi a cikin al'umma wannan alama ce da take nuna cewa akwai taƙawa tattare da masu annan aiki. Allah na ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah ce laisal birra, ba wai aikin da'a kawai ku juya fuskokinku zuwa mahudar rana ko mafaɗarta ba, wato ku kalli gabas ku yi sallah kadai, ba wai shine ake kira aikin da'a kawai ba. A aikin da'a man amana billahi shine wanda ya imani da Allah, wal mala'ikati ya imani da mala'iku, wal yawmil akhir ya imani da ranar lahira, wal mala'ikati ya imani da mala'iku, wan nabiyina ya imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, ya bayar da dukiyarsa a bisa yana son sa, alhali yana son dukiyar tashi ya bada ita ga zawil qurba makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai mabukata, wabna sabili da wanda yake matafiyi guzurinsa ya yanke masa, wasailina da masu roƙo saboda larura, wa fir riqabi Da kuma wajen ‘yanta bayi ko kuma ‘yanto waɗanda aka kama su da niyyar a cutar da su, a ‘yanto su daga abokan gaba. Wa fir riqabi wa aqama as-salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka. Sai ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alkawarin su lokacin da suka kulla alkawari. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina, da masu haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin da wato a lokacin talauci, lokacin da babu, za su iya haƙuri a da babu. Wal fil ba'sa'i wad dharra'i, ko lokacin cutuwa, lokacin da suke cikin wani hali na cututtuka, za su yi haƙuri. Wa hinal ba's, da lokacin da suke cikin yaƙi, nan ma za su yi haƙuri. Allah ce ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa ulaika humul muttaquna, waɗannan su ne masu taƙawa. Saboda haka kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya tattara ayyukan alkhairi kala-kala, iri-iri, da wanda aikin da zai tsaya kan mutum kamar sallah, da aikin da zai shafi al'umma kamar taimakawa mabukata, kamar taimakawa waɗanda suke cikin wata larura. Allah ya faɗi wasu ayyuka da suka shafi gina kyawawan ɗabi'u a tare da ɗan adam, shine kamar haƙuri lokacin da mutum yake cikin wani hali na rashi ko hali na cuta ko hali na yaƙi, zai yi haƙuri, zai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya taimakon Allah shi kaɗai. To wannan duka yana ƙarƙashin abin da ake cewa taƙawa. Allah ce ula'ika humul ladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Waɗannan su ne suka zanto masu gaskiya a da'awarsu ta imani, kuma waɗannan su ne masu taƙawa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa duka wani wanda zaka sifanta shi da taƙawa, to zaka same shi ba mutum ne da in yayi laifi ba zai kafe akan abin da yayi na laifi, ba zai gyara ba. A'a, da zarar yayi laifi, ya fahimci yayi laifi, to nan da nan zai tuba ya koma ga Allah subhanahu wataala, yayi watsi da wannan abin da ya san yana yi na laifi. Wannan shine alamar mai tsoron Allah. Allah na cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ce lalle masu taqawa su ne waɗanda idan shaiɗan ya ɗan shafe su ta hanyar aikata wani abin da ba mai kyau ba, tazakkaru, nan da nan sai su dawo cikin, wato sai su tuna abin da suka yi ɗin nan ba daidai ba ne. Fa idza hum mubsiruna, sai su dawo suna gani tar, su gane cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala yana albishir, yana umarni ga muminai da cewa su yi gaggawa zuwa ga aikin Allah subhanahu wataala, zuwa ga abin da zai kai su ga aljanna. Wasabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah subhanahu wataala ya ce ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da aljannar da faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa. An tanade ta ga masu taƙawa, an tanade ta ga masu taƙawa. Sai Allah sifanta su, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu lokacin da ake cikin walwala ko lokacin da ake cikin matsuwa, suna ɗaukan dukiyarsu su bayar dan Allah. Wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye fishinsu. Wal afina 'anil nas, sannan kuma masu afuwa ga mutane, masu kyautatawa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai ce alladhina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda suka aikata mummunan aiki ta hanyar aikata abin da Allah ya haramta musu, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar su bar abin da Allah ya wajabta musu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ba Allah ba yake gafarta zunubai? Babu shi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa ainihin dagewa da dogewa da kafewa akan abin da suka aikata mara kyau, alhalin sun san ba mara kyau ne. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana matsayin taqawa Da wasu misalai guda biyu da ya bamu. Na farko, misalin guzuri. Duk mutumin da zai yi tafiya, babban muhimmin abu a tare da shi a tafiyar nan tashi shine guzuri. Ya yi guzurin abin da zai yi abin hawa da shi, ya yi guzurin abin da zai yi masauki da shi, sannan ya yi guzurin abin da zai ci ya sha. Wataƙila ma har ya yi guzurin abin da zai je ya yi tsaraba da shi. Kamar da muka sani, duk waɗanda su yi tafiya, musamman za su tafi wuraren da suke ganin za su mutanen za su tunanin a da musu da tsaraba, aka je umara ko hajji, ko wanda yake tafiya ƙasar Turai yawon buɗe ido, to zai dole ne sai ya nemi waɗannan guzuri tare da shi: guzurin abin da zai yi abin hawa, da guzurin wanda zai zauna, kuɗin da zai biya otel, da kuma guzurin abin da zai ci ya sha a zamansa na can, sannan guzurin wataƙila abin da zai yi tsaraba zuwa ga masoya. To sai Allah yake cewa amma mafi alkhairin guzuri shine taqwa. Allah ya ce wa masu fita, masu zuwa haji, wa tazawwadu, ku yi guzuri, kar ku ce kawai za ku tafi can ai ana ba da sabil, saboda haka za ka je ka ci sabil. A'a, ka yi guzuri abin da zai kai ka ya dawo da kai, ba za ka buƙaci ka roƙi wani ba ko ka sa ido akan kayan wani. Ku yi guzuri. Sai ya ce da su, fa inna khayra zadi taqwa. Amma fa ku sani, lalle mafi alkhairin guzuri shine taqwa, shine taqwa. Duk wani guzuri da zaka yi in babu taqwa, to aikin banza ne. Domin in gurin ibada zaka je babu taqwa, ibadar ba za ta amfane ka ba, ibadar ma ba za ka yi ta mai kyau ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ce ba jinin da za ku je ku zubar ba, ko naman da za ku bayar ku yi yankan hadaya shine yake isa ga Allah ba. Ce ba wannan ne yake isa ga Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Taqawar da za ku ita ce za ta kai ga Allah subhanahu wataala. Saboda ashe kaga duk wani guzurin da zaka yi idan babu taqwa, to aikin banza ne. Shi yasa ce fa inna khayra zadi taqwa. Taqwa ita ce fiyayyen guzuri da zaka yi duk wani inda, duk inda zaka shiga, ka zanto mai taqwa. Sannan Allah subhanahu wataala ya kirawo taqwa ita ce mafi kyan sutura da mutum zai sa. An san muhimmancin sutura, an san muhimmancin sutura. Dan adam yana da cikin karramawa da Allah subhanahu wataala ya yi masa tun daga halittarsa. Allah subhanahu wataala ya sa masa sutura, a aljanna ma ya sa masa sutura. Ce to amma suturar da tafi kowace sutura ita ce suturar taqwa. Ya bani adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allakum tadhakkarun. Allah ce ya ku ɗan adam, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi da suke rufe muku tsiraici. Tufafin da muke sawa, kowace al'umma tana da irin nata tufafi da take rufe tsiraicinta da shi. Allah ce wali basu wa risha, Allah ya saukar muku da rishan, wato tufafin ado. Za ga bayan ka sanya suturar ma kuma za ka yi suturar ado, ko kuma ka ƙara wasu abubuwa na sutura a jikinka domin ka ƙara kyau. Allah subhanahu wataala ya ce wali basu taqwa zalika khair. Amma tufafin taqwa wannan su suka fi zama alkhairi. Malamai sun fassara libasu taqwa da abubuwa daban-daban. Wasu suka ce libasu taqwa ana nufin imani, wasu suka ce ana nufin kyawawan ayyuka, wasu suka ce ana nufin nutsuwa, wasu suka ce ana nufin wato kame kai, wasu suka ce ana nufin kunya, wasu suka ce ana nufin tsoron Allah. To waɗannan duka abubuwan ana nufin su. Duka waɗannan abubuwan da aka zana sun shiga ƙarƙashin taƙawa. Kamar yadda muka fara buɗe zancen mu cewa taƙawa ɗin nan ta ƙunshi dukkan wani abin da ɗan adam yake buƙata. Za mu ga ita ce wasiyar da Allah subhanahu wataala ya wa annabawa, wato annabawa suka yi wa al'ummominsu. Taƙawa ita ce kowane annabi da ya zo sai da ya gaya mutanensa cewa su zama ba su taƙawa, domin ba abin da zai fitar da su daga dukkan wani rintsi da za su shiga sai taƙawa. Ba abin da zai kusanta su da Allah sai taƙawa. Ba abin da zai sa su samu ni'imar Allah, su samu wato gata a gurin Ubangiji sai taƙawa. Shi yasa kowane annabi da Allah ya aiko sai da ya ja kunnen su cewa mutanensa su zama masu taƙawa. Annabi Nuhu, Allah ke cewa iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da dan uwansu Nuhu yake cewa ala tattaquna, yanzu ba ku yi taqawa ba. Annabi Ibrahim, wa Ibrahim iz qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Annabi Ibrahim lokacin da ya ce wa mutanansa, ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku kiyaye shi, tace taqwa, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi fi muku alkhairi in kun sani. Haka nan Annabi Musa alaihi salam, wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun. Ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kirawo Annabi Musa cewa ka je ga mutanen da suke azzalimai, mutanen Fir'auna, ka ce da su ala yattaquna, yanzu ba za su yi taqwa ba, ba za su kiyaye Allah ba. Annabi Isa alaihi salam, walamma jaa Isa bil bayyinat qala qad ji'tukum bil hikmati wala yubayyinanna lakum wala yubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un. Yake cewa yayin da Isa ya je musu da bayyinat, qala qad ji'tukum bil hikma, haqiqa na zo muku da hikima, wali ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi, kuma dan yi muku bayanin sashin abin da kuke sassa saɓani akan sa, fattaqullaha, ya ce to ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Haka nan annabi Nuh Hud, haka nan annabi Lut, haka nan annabi Salih, qala lahum akhuhum Hud ala tattaqun, id qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun, id qala lahum akhuhum Shu'aib, id qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun, id qala lahum Shu'aib ala tattaqun. Haka duka annabawa suka riƙa jan hankalin mutanensu zuwa ga takawa da kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Takawa wani abu ne da yake da falala ƙwarai da gaske, domin ya ƙunshi aikata abin da zai jawo bawa yardar Allah. Saboda haka dukkan wata falala ta tattara cikin takawa. Daga cikin irin falalar da wato masu takawa za su dace da ita shine za su samu ma'iyyatullah. Allah zai kasance tare da su da nasararsa da taimakonsa da kiyayewarsa. Wannan ma'iyya ce khassa, ma'iyya iri biyu ce. Akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Akwai kasancewar Allah tare da bawansa, kowane bawansa, huwa ma'ahum aina ma kanu. Ce yana tare da kowa da iliminsa da ƙudurarsa, yana tare da kowa. Amma kuma akwai kasancewar Ubangiji tare da bawa, kasancewa ta musamman, kamar wanda ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar lokacin da suke cikin kogo suna buya daga azzalimai waɗanda suke neman su halaka su. Lokacin da Allah subhanahu wataala ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da yake cewa sahibinsa shine wato Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, la tahzan, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ita ce Annabi Musa ya ga wa mutanansa inna ma'i rabbi sayahdi. Lokacin da suka tsorata suka ce inna lamudrakun, lalle za a cin mana, Fir'auna da mutanansa za su cin mana. Yace kalla, ya ce sam sam, inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai Ubangiji na kuma zai nuna min hanyar tsira. Wannan tarayya ce wacce take ta musamman. To duk wanda yake mai haƙuri yana tare da Allah subhanahu, wanda yake mai takawa yana tare da Allah subhanahu wataala. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, yana tare da masu kyautatawa. Haka nan Allah yana ba da wilayarsa, wato jibintar al'amarinsa ga masu takawa. Wanda shine abu na biyu, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce wallahu waliyul muttaqin. Allah yana jibintar al'amarin masu takawa. Sannan abu na uku, soyayyar Allah subhanahu wataala. Duk mutumin da yake da takawa, to wannan masoyin Allah ne, Allah yana son sa. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ce duk wanda ya cika alkawarinsa yayi takawa, to lalle Allah yana son masu takawa. Wannan shine kololuwar abin da bawa yake so, Allah ya so shi. To me za ka yi Allah ya so ka? Shine ka zanto mai kiyaye dokar Allah, mai tsare dokar Allah a duk inda kake, kana kai kadai ko kana cikin jama'a, kana a sarari ko kana a ɓoye, ka zama mai takawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ce inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya.
Allah subhanahu wataala yana son bawan da yake taqiyi, sannan kuma alghani, wanda yake da wadatar zuci, sannan alkhafi, wanda yake ɓoye kansa, ba mai ƙoƙarin ya fito da kansa dole sai an san shi ba. Abu na huɗu, rahamar Allah. Duk mai takawa yana tare da rahamar Allah. Rahamar Allah ta musamman wanda Allah zai bashi ita ninkin baninki. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzansa, yu'tikum kiflayn min rahmatihi, zai ba ku riɓi biyu na rahamarsa, wa yaj'al lakum nuran, zai kuma sanya muku wani haske, tamshuna bihi fin nas, da za ku riƙa tafiya da shi cikin mutane, wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Allah mai rahama ne, mai gafara ne kuma mai jin kai. Rahamar Allah duk da ta yalwaci kowa, amma akwai rahamarsa ta musamman da ba masu samun ta sai masu takawa. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Yace wa rahmati, rahmata wasi'at kulli shay, ta yalwaci kowa, ba wani wanda baya rayuwa ƙarƙashin rahamar Allah, da mumini da kafiri, da mutumin kirki da mutumin banza suna ƙarƙashin rahamar Allah, da mutum da dan da mutum da dabba da aljanna da ƙwari da duk wani halittar Allah yana cikin rahamar Allah. Amma akwai rahama ta musamman da baya ba da ita sai ga masu taƙawa. Wannan zai nuna maka kuskuren abin da mai Alburda Albusiri yake faɗa a cikin waƙensa, yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasami. Wa yake cewa wala alla rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yana raba ta gwargwadon zunubinka, gwargwadon kasanka. Ma'ana kana da zunubi da yawa ka samu kaso da yawa, in kana da kaɗan ka samu kaso kaɗan. Kaga da duk mutane sun zama masu saban Allah. To shi kuma Allah cewa fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna, masu takawa yake bawa, gwargwadon takawarka gwargwadon yawan abin da zai baka na rahamarsa. Sannan abu na huɗu shine ka samu karbuwa a gurin Ubangiji. Duk wani abu da zaka zo da shi na alkhairi Allah ya karɓa. Ai ba komai ne kake yi ba dukkansa kake da tabbacin Allah ya karɓa, sai dai kyakkyawan fata. To Allah ya ce duk mai takawa zan karɓa aikinsa. Allah ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Suna kyawawan ayyuka amma suna cike da tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba. Amma sai Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu takawa. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ko wani daga cikin magabata yake cewa da zan san cewa Allah ya karɓi sujjada ta guda ɗaya, to da na fi kowa, da sai na fi kowa farin ciki. Saboda me? Saboda wannan alama ce ta cewa ina cikin masu takawa, tunda har an karɓi sujjada ta ƙwaya ɗaya. Sannan abu na shida, ita takawa ita ce ma'auni da zaka gane darajar mutane. Da takawa Allah subhanahu wataala yake auna darajar mutane, ba da dukiyarsu ba, ba da asalinsu ba, ba da mulkinsu ba, ba da jama'arsu ba, ba da iliminsu ba. Allah yana auna mutane ya ba su matsayi a gurinsa gwargwadon takawarsu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce ya ku mutane, mun halicce ku min dhakarin wa untha, mun halicci kowa daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku al'ummomi ne daban-daban, wa qaba'ila, qabilu daban-daban, lita'arafu, dan ku san junanku, ku yi kyakkyawan zamantakewa a junanku. Amma inna akramakum indallahi, wanda yafi ku karamci a gurin Allah shi da wanda yafi ku takawa. Shi kaga ma'auni a gurin Allah na karrama bawa shine takawar da zai je masa da ita. Haka ba kalar fatar ka ba, ba ƙasar da ka fito ba, ba ƙabilar da ka fito ba, ba wani matsayi na zamantakewa da ka taka ba, ba shine abin dubawa a gurin Allah ba. Abin da ake duba a wurin Allah, abin da yake tare da kai na takawa. Abu na bakwai, takawa ce take sawa ka samu ilimin da zaka iya gane ƙarya da gaskiya.
Zaka iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wanda duk ya zanto yana da takawa, to duk wata guguwa da za ta taso, duk wani yamutsi da za ta taso, to shi Allah zai nuna masa hanya tar, zai bi hanyar Allah to tar, ba zai karkace ba. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka yi taqawa Allah zai sanya muku furqanan, zai ba ku abin da za ku rarrabe tsakanin ƙarya da shi da gaskiya da shi. Haka nan abu na takwas, arziki da albarka suna samuwa ne saboda taqawa. Duk mutumin da yake so ya samu arziki, wato ya samu rufin asiri, ya samu abu mai albarka a nan duniya, to ya lizimci taqawa, ya lizimci taqawa. Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda zai yi taqawa, to Ubangiji subhanahu wataala yaj'al lahu makhrajan, zai sanya masa mafita daga dukkan wani rintsi da zai shiga. Allah zai bashi mafita, sannan kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Allah ya ce walau anna ahlal kitabi walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce da a ce Ahlul kitabi, abin ahlul qura, mutanen garuruwa, da a ce za su yi imani kuma su yi taqawa, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatai daga sama da ƙasa. Duk rayuwar da mutane za su shiga ta kunci, ta wahala, ta matsatsi, in suna son mafita ɗaya ce a gurin Allah, shine su rungumi dokokin Allah, su kiyaye dokokin Allah, su tsare dokokin Allah a kawunansu, a iyalansu, a maƙotansu, a zamantakewarsu da sauran ƴan uwansu, a shugabancinsu, a kasuwancinsu, a komai nasu. Su kiyaye dokar Allah, to za su ga canji mai kyau. Amma idan ba haka za su yi ba, to za su shekara canza gwamnati ba za su ga canji ba. Allah ce walau anna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, albarka ta sama ta ƙasa. Kaga ba wata albarka ce da wani zai iya rufe maka ita ba, ko ya toshe maka ita, ko ya danne maka ita, ko ya sace ta. Da sama da ƙasa Allah zai fito maka da arziki ta ko ina, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Saboda watakila ma samu yalwa, ma samu walwala, ‘yan abubuwa da muka rasa mu samu. Amma fa mu a karan kanmu ba mu canza rayuwarmu ba, ba mu canza alaƙarmu da Allah ba. Kowa yana tunani ya zai cuci ɗan uwansa, ya zai yi zambo, ya zai yi wani abin da zai zalunci ɗan uwansa. Miji bai raga matarsa ba, mace bata ga raga mijinta ba, ɗa bai raga ubansa ba, uba bai raga ɗansa ba, maƙoci bai raga maƙocinsa ba. A kasuwancinmu ba mu zama masu tausayi, masu rahama, masu gaskiya ba. A aikin hannu ba mu zama masu gaskiya ba. Kowa ka bashi aiki tunani yadda zai kwange ki ya rage daga abin da kuka yi ittifaki, kuka yi yarjejeniya da shi, ya canza maka wani abin da shi kuka yi yarjejeniya da shi zai sa maka. Kowa tunaninsa ya zai yi cuta, kuma kowa so yake ga canji ta ina. Saboda haka babu ta yadda za a yi ka kifar da gwamnati dubu, yanayinka ba zai canza ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In ka ganka cikin damuwa da talauci bayan da kana cikin walwala, to ka tuhumi kanka da farko. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan dokoki ne Ubangiji ya sanya, ka'idoji ne na rayuwa, sunan ne kauniya, ba sa canzawa. Kakka ɗauka kai akan ka za a ga canji. In ma wani abu ka gani, to guguwar banza ce, nan da nan za ta zo ta wuce. Za ka iya samun mutane za su iya kama kansu cikin saɓon Allah, kuma su zo su ga cewa abubuwa sun buɗe musu, an kawo wasu abubuwa da ci gaba, to amma wannan guguwar banza ce, za ta zo ta wuce, ba za ta dawwama ba. Ƙarshe Ubangiji zai zo ya yi wa mutane wata damƙa da ba su iya kuɓuta ba. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Haka Allah ya ce, yanda suka manta abin da ake masu wa'azi da shi, suka yi watsi da shi, Allah ce sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, amma kaga bai ce rahama ba, sai ce mun buɗe musu kofofin komai. Kofofi aka buɗe muku, amma ba rahama ba. Gurin da za ku yi takawa nan ne za ku ga rahamar, Fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Nan ne za ku ga rahamar, nan ne za ku ga albarka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka da arziki a cikin takawa. Da takawa ne Allah yake kankare wa mutane laifukansu. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Ce in kuka yi takawa, Allah subhanahu wataala zai sanya muku furqan, abin da ku tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, sannan kuma ya kankare muku zunubanku. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ce da a ce ma'abota littafi za su yi imani su yi takawa, za mu kankare musu laifukansu. Abu na 10 shine Allah zai sauƙaƙe muku al'amuranku. Duk wani abin da za ku shiga mai wahala, ƙarshe za ku ga ya zo muku da sauƙi. A rayuwarka ta kai kaɗai, duk wani abu da zai tunkare ka da kake tsammanin zai wahalar da kai, inda takawa a zuciyarka sai ka ga ya zo maka cikin sauƙi, ka haye nan da nan ba tare da ka wahala ba. Allah subhanahu wataala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa man yattaqillaha, wanda duk yayi taqwa, yaj'al lahu min amrihi yusra, zai sanya masa sauƙi cikin al'amarinsa. Duk wanda yake cikin tsanani, to idan ya rungumi Allah ya kiyaye dokokinsa, sai ya ga sauƙi ya samu. Wannan alkawari ne Ubangiji yake yi, sharadi ne ya bayar, ya ce ga kuma abin da zai maka in ka cika sharadin. Wa man yattaqillaha shine sharadin, yaj'al lahu min amrihi yusra shine cika maka alkawarin da yayi na zai baka. Sannan kuma za ku samu tsaro, wannan shine abu na 11, za ku samu tsaro daga dukkan wasu maƙiyanku. Allah zai tsare ku, kaidin su ba zai yi tasiri akan ku ba. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah ce in kuka yi haƙuri kuma kuka yi taƙawa, to duk ƙulle-ƙullen makircin su ba zai cutar da ku komai ba. Allah yana sane, yana kewaye da iliminsa da abin da suke aikatawa. In ana son a samu security, a samu zaman lafiya, a samu tsaro, to ka riƙe taƙawa, a koma ga Allah subhanahu wataala. Sannan za a samu kyakkyawan ƙarshe, husnul aqiba. A gurare daban-daban Allah yana cewa wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Ƙarshe mai kyau yana ga masu taƙawa, ƙarshe mai kyau yana tattare da taƙawa. Mafi ƙololuwa abin da mutum zai samu shine sakamako na lahira. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Allah na cewa rayuwar duniya ba komai bace face wasa da wargi, amma lalle lahira ita ce mafi alkhairi ga waɗanda suke takawa. Allah ce afala taqiluna, wai yanzu ba za ku hankalta ba. Wad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Allah ce gidan lahira shi yafi alkhairi ga masu takawa, yanzu ba ku hankalta ba. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yayi alkawarin samun kyakkyawan sakamako. Sannan a ranar gobe kiyama masu takawan nan su ne Allah subhanahu wataala zai tashe su a matsayin manyan baƙinsa a ranar gobe kiyama. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Wafd shine manyan baƙi. Ce Allah zai taso masu takawa a ranar gobe kiyama a matsayin manyan baƙi, zai kuma tsallake su daga wutar jahannama kamar ba su shiga ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Za su shiga aljanna cikin sauƙi, domin tun kafin su iso ta ma za a matso musu da ita kusa da ita, kusa da su. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, sannan a cikin ta Allah ya musu tanadi na abubuwan jin daɗi masu yawa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Allah yana cewa innal muttaqina fi maqamin amin wajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum 'adhabul jahim fadlan min rabbik dhalika huwa al-fawz al-'azim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum.
Hayyakum Allah.
Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Mun saurari jawabi ko muhadara daga bakin Profesa Muhammad Sani a Rijiyar Lemo, wanda wani malami na ke kiransa Rijiyar Lemo.
Za a yi ta tsaye kenan.
Alhamdulillah, lallai Prof, sakamakon nutsuwa da naga jama'a suka yi a wannan guri ya tabbatar da cewa wannan jawabi da ka gabatar ya shiga cikin al'umma. Na zagaya na ga yadda kowa ke sauraro. Wannan iyayen mata wanda ba kasafai aka ce ana gudanar da wani abu ba sa surutu ba, su ma da tarar sun yi suna sauraron. To alhamdulillah, Allah wanda ya sa maka a mizanin ka da kyawawan aiki. Jama'a, kamar da aka faɗa zu, Professor Sani Umar Rijiyar OON ya zo nan wurin ba da gabatar da bayani. Yau ma ga shi Allah ya ba wani shekara ya zo. Kuma manyan baƙi da muka gayyata cikin ikon Ubangiji sun zo. To amma kafin na barace su, shugaban zama wanda ɗan masanin jama'a ne, Professor Shafi Musa ya Profesa, zai tsokaci. Daga nan kuma akwai tambayoyi waɗanda aka rubuto masu ma'ana, insha Allah Dr. Ibrahim Disina ya tantance wasu daga ciki, za mu karanto insha Allah a kan su. Za ka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko dai za mu miƙa godiyarmu ga Sheikh Sani Sani Muhammad Rijiyar Lemo da wannan lecture da ya mana. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Daga baya kuma na biyu, zan yi ƙoƙari ga cewa na tunatar da mu muhimman abubuwan da ya ba mu lecture a kai. A fahimta ta, ya kasa lecture da kusan kamar kashi biyar. Na farko, ya nuna mana ma'anonin takwa, wanda yake ya nuna mana cewa ita takwa kalma ce dunkulalliya wanda tana da ma'anoni da dama. Kuma a cikin lecture ya yi ƙoƙari ya nuna mana da damansu da misalai. Yana da mahimmanci mu zama masu takwa. Na biyu, ya nuna mana siffofinta, ta yaya za a gane a wanda yake da takwa da sauransu. Ya nuna mana cewar nuna cewa tana da takwa. Na uku, ya nuna mana wajibcinta. Ita takawa ta wajabta ga dukkan kowane ɗan adam mai hankali. Kowane ɗan adam ta wajabta a kansa mai hankali. Sai na huɗu, ya nuna mana alamomin takawa, wanda yake ya mana misali da wanda misali yake tafiya a kan hanya mai kaya. Za ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka kauce wa wannan kaya, ka isa inda ka nufa ba tare da ka cutar da kanka ba, ko kuma ka bari wannan kaya ta cikin hanya ta cutar da kai. In kana yin wannan, shi ne kana da alamomin. Sai kashi na biyar, wanda yake shi ne wanda a lecture ta ɗauka ta tsallaka a kai gaba ɗaya, wato matsayin da'awa da da'awa, matsayin da'awa gaba ɗaya. Kuma ya lissafo mana abubuwa da dama kamar guda 10 zuwa 11 wanda suka nuna alamomin. Na farko, ya nuna mana cewa ita takawa kamar guzuri take ga ɗan adam. Guzuri take ga ɗan adam, misali wanda yake kana ƙoƙarin idan za ka yi tafiya, dole ne za ka yi shirin tafiya. Kowa ya san cewa iyakacin ƙarshen mu shine a ƙarshen rayuwa ko inda za a yi misali. Kana da kawar ka yi guzuri kenan zuwa wajen inda za ka tabbatar da cewa ka tsira kuma ka shiga aljannatul firdaus. Na biyu, ya nuna mana cewa matsayin takawa kamar sutura take ga ɗan adam. Sai na uku, wasiya ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa ko ya yi wa ɗan adam ta hannun annabawa a manyan manya, wanda ya aiko mana domin su shirya da mu mu fahimta ko mu ba mu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nuna mana cewa takawa falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan.
Ya ƙirga mana cewa takawa rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Rahamomi kala kala wanda Allah ya mana, kuma yana nuna mana cewar ita ma tana da matsayi kamar karɓuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kana da karɓuwa da alamar cewa za ka samu karɓuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nuna mana cewa ita daga wannan ma'auni ce da darajoji ko kuma darajar mutane daban-daban. Za ka samu cewa ba kuɗin gaba ne, ba matsayin gaba ne, ba kuma wasu abubuwa ne da ka mallaka na zaman duniya ba zai zama zai nuna zai ƙara maka daraja. A'a, iyakacin level ɗin da kawar shi ne level ɗin daraja ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan ya ce mana cewa ita da wannan za ta taimaka maka wajen bambance ƙarya da gaskiya. Wannan kuma ba ƙaramin muhimmanci abu ne ga ɗan adam wanda zai iya gane bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya domin ya samu ya kuɓuta da zunubi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuma nuna mana cewa ita da wannan ba arziki ce da albarka ga kowane ɗan adam, domin a cikinta ko a cikinta ne ake ganewa mutane suke samun arzikinsu da albarkarsu da za su ci gaba da aiwatar da harkokinsu na zamantakewar duniya. Bayan nan ya ce wannan tana kawo sauƙin rayuwa, tana kawo sauƙin rayuwa, tana ƙara mana tsaro daga makiya, tana kuma ƙara mana kyakkyawan ƙarshe, wanda da shi ne ya ƙara sanarcinsa nuna cewa takawa ita ce za ta tabbatar da cewa ka samu kyakkyawan ƙarshe. Mene ne kyakkyawan ƙarshe? Ya ce wuce ranar hisabi ka samu kyakkyawan ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya tura ka zuwa aljannar firdaus a ranar lahira. Da waɗannan abubuwa da dama da kuma wasu wanda yake ya faɗa mana, abubuwa ne masu muhimmanci sosai kamar yadda muka faɗa da farko ga rayuwar mu ta ɗan adam da kuma rayuwar musamman mu musulmai ya kamata mu fahimta ko mu yi amfani da su domin ganin cewar mun kuɓuta kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ya sa mu talauci da su da gobe kiyama. Malam, muna addu'a, muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alkhairi, Allah ya ba da lada, kuma Allah sa a wannan abu ya shiga kunnuwan jama'a kuma za mu yi amfani da shi. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, za mu ba da dama a yi tambayoyi ko mu ba da dama da ba da amsa domin ƙarin fahimtar abin da aka gabatar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka wa shugaban wannan zama. Alhamdulillah, a Sheikh, an yi talikin abin da ka gabatar, wanda kuma shi Professor Sha'ibu Musa ɗan masanin jama'a ne ya ƙoƙari ya abin da muke kira ya kawo synopsis na abin da aka bayar, wanda kuma taro ne da na tabbatar da wanda suka saurari wannan takaitaccen jawabi da ya bayar ya yi bayani a kan duk abin da aka gudanar. A wani mamaki ba, Prof, idan ce gefen professor ne, gefen ma professor ne, to tare da professor ne. Alhamdulillah, a nan zan yi amfani da damar na gabatar da mutane da suka zo wajen lokacin da a ke gabatar da wannan muhadara. A yayin lokacin da yake gabatarwa, mun samu shigowar ɗaya daga cikin tsohon shugabannin wannan makaranta Ahmadu, wanda shi ne Galadima Bauchi, Sabiyo sai Ibrahim ya dawo. Galadima, ba ma da zuwa. Kamar yadda kuka gani a yanzu haka a zaune, ga shi Sabiyo sai Ibrahim dawo Galadiman Bauchi, ga Professor Sha'ibu Musa shi ma tsohon rector, ga Architect Sunusi Waziri Gowa shi ma tsohon rector na wannan wuri, wanda ya kamata ya zama yana tare da su kuma shi ne acting rector na ita wannan makaranta da ta Alhaji Abubakar, wanda sakamakon aiki ya kasance baya nan, amma ya turo darakta wanda zai wakilce shi, shi ne darakta Institute for Skill Development and Vocational Training, shi ne Injiniya Ahmad Wayewa. Muna maka barka da zuwa. Zaman sa a nan a matsayin sa na rekta shi ma ke so muna da su ne da muna maka barka da zuwa. Jama'a, wani lakta da shirya gabatar ta haifar da tambayoyi da yawa. Daga ciki an tace wasu
To, bismillah.
A tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum malam. Dan Allah malam, menene hukuncin macen da auren ta ya mutu sama da shekara 8 amma ta ƙi yin aure, kuma ba wai dan ta rasa ba? Wannan shi ne tambaya na farko.
Sai biyu, kamar biyu.
Na karanta su.
Kamar biyu ko uku.
A sai tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu tana cewa, menene hukuncin mutum da ya rasu kuma ana bin shi bashin kuɗin wutan NEPA da kuma kuɗin ruwa na wata? Tambaya biyu ya shiga a cikin wannan tambaya. Ɗaya kuma tana cewa, menene hukuncin mamaci ya rasu da kuɗin tallafi na corona a kansa? Malam, ya za a yi da wannan kuɗin tallafi? Bashi ne malam ko kuma a'a an yafe? Wannan ya yi tambaya guda biyu ne a haɗe.
Assalamu alaikum warahmatullah. Matar da ta mijinta ya rasu shekara 8 bata kuma yin aure ba, ba wai ba ta yi laifi ba al'aslu. Ba shi aure ba wai tilas ba ne akan mutum sai ya yi shi dole. Inda yake zama dole yayin da mutum ya zanto ba zai iya katange kansa ba, ba zai iya tsare kansa ba, zai jefa kansa cikin saɓan Allah, to nan wajibi ne ya aure. Amma in zai iya kame kansa, zai iya tsare mutuncinsa, aure bai zama wajibi a kansa ba. Saboda haka dan ba ta yi aure ba, wataƙila tana son Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa ta da mijinta na farko a aljanna. Kamar yadda Ummu Darda da Abu Darda ta yi masa alkawari, ta yi wa Abu Darda alkawari cewa a za su haɗu aljanna. Ya ce to sai dai ba za ki aure ba, ta ce ba za ta yi ba, kuma har ta mutu ba ta sake wani aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu li akhiri azwajiha fil janna, mace za ta zamto tare da mijinta na ƙarshe ne a aljanna. Saboda haka in bata sake wani aure ba, za ta zauna da mijinta na farko. In kuma ta yi aure, to da namijinta na ƙarshe ne wanda daga shi ba sake wani aure ba, shine in Allah ya haɗa su aljanna, shi da za ta zama matarsa a ciki. Saboda haka wataƙila ita wannan da kuke magana a kanta tana son zama da mijinta na farko ne a aljanna. Zaka ku zuba mata ruwan sanyi, ku daina matsa mata. Akwai manya-manyan malamai da aka yi har suka koma ga Allah ba sai aure ba, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar Ibn Jarir al-Tabari, kamar Imam An-Nawawi, suna nan da yawa waɗanda suka rasu ba su yi aure ba. So ba wai zunubi ba ne ko laifi da mutum ya mutu bai aure ba, matuƙar dai ya kiyaye mutuncinsa, ya kare kansa, mace ko namiji. A tambaya ta biyu, mutumin da ya mutu ana bin shi wutan abin nan, bashin wutan NEPA ko bashin ruwa, duk bashi bashi ne, sawa'un na NEPA ne, na ruwa ne, na corona ne, duk wani bashi sunan shi bashi, sai dai idan mai haƙƙin bashin ya yafe, to shi kenan ya zama an yafe masa. Amma in dai har bashin nan mai shi bai ce ya yafe ba, in mutum ɗaya ne ko wasu mutane ko wata ƙungiya ko gwamnati, in ba sun ce sun yashe ba, sunan shi bashi. Kuma a ranar gobe kiyama in ana cewa masu wanda ake su bin su bashi su ware, to zai ware har da shi. Saboda bai biya bashin ba har ya mutu, kuma watakila magadansa ba su biya masa ba. In mutum ya mutu su ne bashi da wasiya, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, sai an cire wasiya, an cire bashi kafin ma a yi maganar rabon gado. Saboda haka in akwai basussuka a kansa, sai magadansa su biya daga abin da ya
Sai tambayar ta gaba. Wannan tambayar tana cewa, assalamu alaikum. Malam, mutum ne ya yi limanci, sai da ya idar da sallah sai ya ankara cewa ruwan da ya tsarki da shi ya jirkita da warin sabulu da launin shi. To yaya matsayin sallar tashi da kuma mamun nashi? Ana shi ne. Sai wadda take mai ya kamata da sallah. Ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, muna sallar magariba sai liman ya yi rafkanuwa ya yi sallama a raka'a na biyu, ni kuma sai na tashi in cika raka'o'in da na rasa. Har na fara karatun Fatiha, sai mamu suka ankarar da liman cewa raka'a biyu aka yi, sai ya tashi a kawo raka'a ɗayan da ya manta. Shin malam, ni zan bi liman ne mu ci gaba da sallah ko kuma ba zan tashi ba? Jazakallahu khair. Wadda suna
Mutumin da ya yi tsarki da ruwan da ba mai tsarki ba, ko kuma ruwan da ya canza, kamar yadda ya faɗa, ruwan da ya canza, sai kuma bayan ya yi sallah a matsayin liman kuma sai ya tuna cewa ruwan da ya yi tsarki da shi ruwa ne da ya canza. Ya kamata mu fahimci tsakanin tsarki na kusa da najasa daga jiki ko daga tufafi da kuma tsahara ta hadath, wato kamar alwala ko taimama. Mutane suna haɗe waɗannan abubuwa guda biyu. Ita najasa da take jikinka ko take jikin suturarka, kayanka ko inda za ka yi sallah, abinda ake buƙata shine ka kawar da ita. Kawar da ita shine da zanto ta gushe, da ko mai ta gushe shikenan. Idan da mutum zai yi fitsari ko yayi bayan gida, sai ya samu ruwa amma sabulu ya shiga cikinsa, sai ya tsarki da shi, shikenan tsarkinsa yayi. Ai najasar da take jikinsa ta tafi. An fahimta? Amma ba zai alwala da shi ba, saboda nan taharatul hadath ce, wannan kuma taharatul khabath ce. Akwai bambanci tsakanin najasa da kari. Da Hausa muna cewa kari, kamar mutum yana da alwala sai ya yi rihi. To kaga a nan ba wani abu ne ya fita daga jikinsa, amma kuma ba ya da tsarki. Ba zuwa zai ɗau ruwa ba, alwala zai yi in yana buƙatar tsarki ya dawo cikakken tsarki ya yi alwala, ko kuma in ba abin alwala ya taimama. An fahimta? Wannan ba ta buƙatar ruwa ma ko yaushe, idan ya zanto ba ruwan ma za a iya yi da abin nan. Ita kuma tsaharatul khabath, yayin da ya zama akwai wata najasa a jikinka, abinda ake buƙata ka kawar da ita. Shi yasa ake kawar da ita da ruwa, ake kawar da ita da ƙasa. Ko ƙasa ka sa ka goge, shikenan ta abin nan. Abinda dai ake buƙata shine wannan najasar a ga ta tafi. Saboda dan kai tsarki da ruwan da ya canza, in dai ba shi ma najasar ba ne, in najasa ne kaga najasa ka ƙara sawa jikinka. Amma in ba najasa ba ne, ruwa ne mai omo a ciki ko sabulu ko wani abu, sai kai tsarki da shi, tsarkinka yayi. Ba magana cewa kai tsarki da ruwan da ya canza, wannan tsarkin kawar da najasa ne. Akwai bambanci da alwala ko wankan janaba ko wankan biki haila. Wannan shine ake cewa a samu ruwan da bai ɗaya daga cikin kalolinsa bai canza, ɗaya daga cikin sifofinsa bai canza ba. An fahimci wannan? Saboda haka dan kayi sallah da wannan tsarkin da kai, tunda ba da shi kai alwala ba, inda shi kai alwala to shine ake maganar kai alwala da ruwan da ba alwala da shi. To shi ma wannan in ka riga kayi sallar, ba a cewa sallar mamu ta lalace. In a za a buƙaci wanda zai gyara sallarsa kai kaɗai ne, amma mamunka su mamu liman yana ɗauke musu abubuwa. Inda liman zai yi zaton yana da alwala sai zo ya ja sallah, sai ba an gama sallah sai gane ashe bai da alwala, to a nan mamunsa ba za su sake sallah ba, shi kaɗai sallarsa ta abin. Shi yasa ake cewa al-imamu zamin, al-imamu zamin, wanda yake liman ne yana ɗaukan nauyin abin da ya faru ga mamu. An fahimta? Shi yasa da yawa daga cikin mutane ma suke gudun limanci, kai zanto nauyin jama'a da yawa ya dawo kansu. Saboda ka babu matsala a nan idan yayi sallarsa da ruwan da yayi alwala da shi ba mai kyau ba, sallarsa shi zai sake, amma sauran mamu ba sai sun sake sallarsu ba. Sai wacce tambaya ce? Shikenan tambayin ko?
Ya, kawai ga kaza karanta. To, assalamu alaikum. Wannan tambayar, kafin tambayar akwai malar roƙo na addu'o'i daga wasu mutane suka rubuto, ko wanda mahaifinsa ba lafiya, ya nemi Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Sai kuma wanda suka rubuto cewa yaronta ya bar gida, na addu'a Allah Ubangiji ya fito mata da shi, a tashi addu'a kuma Allah shi ya shi.
Amin, amin.
Da kuma wanda yake kira da malami kira da jama'a masu hali, akwai waɗanda suke gidan kurkuku.
Saboda tare da wani 1,500 ko 2,000 ba da su taimaka a fito da su. Sai wani kuma yake kira na kwamiti ne na marayu, cewa a lokaci ne yanzu da ake neman taimako na marayu, malam ya kira domin a tallafa wa rayuwar marayu. A sai wannan tambaya da aka rubuto kuma ba karanta kamar haka. Assalamu alaikum. Malam, ina tambaya, wani lokaci idan ina karatun Qur'ani ko wani abu na bautar Allah, sai ne samun wasu kamar halaye, don Allah ina neman mafita don malam, ya zai? Sai tambaya da gaba, shi kuma cewa assalamu alaikum, ina ma fatan alkhairi kai da iyalanka da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, tambaya na shine, ni da mahaifiyana ba na iya zama mai hira kamar yadda sauran abokaina suke yi. Malam, ba na jin daɗin zama da ita. An ita ba na jin daɗin zama da ita a wasu lokuta. Ni kuma kullum tunanina shine ko ba ta so na ne. Kullum ni tunani na nake kamar ita kullum, to mutum ne da alhamdulillah. Kullum tunani na nesa na yi nesa da ita ne. Shin ya kamata ni ma na yi nesa da ita? Tambaya na biyu, malam, ina da, to wannan dai rubutun da zai karanta kamar yadda
Ba saka ba saka. Akwai tambayar ɗazuban ansa ta ba. Mutumin da yake bin sallah, ma liman ya rage sallah, sai bayan ya yi sallama shi ya miƙe zai ciko sallah, sai aka tunatar da liman cewa sallar bata cika ba, sai ya tashi dan ya ciko. To shi kuma ya riga ya miƙe ya fara karatu, to zai dawo ya ci gaba da bin liman ne ko a'a shikenan daga nan kowa ya kama gabansa, shi liman ya ci gaba da sallarsa da mamunsa, shi yanzu ya samu yancinsa? Na farko, idan liman ya zanto ya zauna zai yi tahiya ta ɗaya, sai zata sai ita ta biyu ce, sai ya sallama, to nan take kamata a tunatar da shi, ba wai a ƙyale shi ba. Yana yin sallama da ka an ce subhanallah zai fahimta, zai tashi. Kaga kai baka ma tashi haka ci gaba haka fara karatu ba. To na san watakila an yi abin da ya faru da Zulyadain ne. To na Zulyadain akwai bambanci da yanzu idan an haka ta faru. A lokacin da abin ya faru na Zulyadain ana saukar da wahayi, shi yasa yake cewa bai sani ba, ya Rasulullah, mantawa ci kai mana sallama daga raka'a biyu, ga sallah azhar ko la'asar ce kai sallama daga raka'a biyu, ko kuma a'a an rage sallar ne? Kaga akwai yiwuwar a lokacin a rage sallah. Amma mu yanzu dai kowane liman ne zai maka sallar gida, ba matafiyi ba, sallah a gida ta gida, in zai azhar raka'a huɗu zai, in zai la'asar raka'a huɗu zai, in zai isha'i raka'a huɗu zai. In kaga ya raka'a biyu ya zauna yayi sallama, to ka san rafkan wayi. Ba kamar lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yiwuwar ada da sallar raka'a biyu, shi yasa suka yi shiru, ko an rage ta ne ba su sani ba, daga baya annabi zai musu bayani. Don haka a ka'idar mamu, in dai sun san abin da suke yi, da zarar liman yayi sallama, yana sallama farko ma kafin ya kai ga ta biyu, za su yi masa tasbihi. Idan mata ne za su yi tafi. Shi kuma na san in dai ya san abin da yake nufi sallah, yana yin sallama daga raka'a ta biyu ya ji an yi an ce subhanallah, to zai fahimci bai gama sallah ba, zai miƙe. Kaga ba a kai ma har kai ka tashi ka fara karatu ba. Na san wasu tambayoyin kawai wasu da ka suke shirya su, ba wai ya faru ba ne, shirya su kawai za inda haka za ta faru to ya zan yi. To na san dai in dai liman ya san abin da yake, mamun da ke bayansa sun san abin da yake, ba za a kai ga har ka tashi har ka fara karatu duk ba a sanar da shi ba. Kana zaune kafin ma ka kai ga miƙewa sallamar farko an sanar da shi. Kaga ba maganar ka miƙe ka fara karatu. Shi yasa tambayar ta fi kusa da farlanta wani abu. To muƙaddara hakan ta faru, ka miƙe ka fara karatu sai aka yi sanar da liman sai ya tashi, za ka ci gaba da bin sani, saboda waccan sallamar ba ta da ba sallama ba ce a mahallinta, da ita da babu duk ɗaya ce. Saboda haka kana nan har yanzu tare da liman, za ka ci gaba da bin liman. Liman zai gama sallah zai yi ba'adi bayan ya yi sallama.
Kai ba za ka yi sallama ba tunda ana bin ka wata bashin sallah, za ka tashi ka ciko raka'ar da ake bin ka, ila raka'a ɗaya ce ta kubuce maka, ka tashi ka ciko ta, ka yi tahiya, ka yi sallama, sannan sai ka yi sujudi ba'adi kamar yadda liman yayi. Sai kuma tambayar mai karatun Qur'ani yana waswasi. Ɗaukar Qur'ani yana karanta sai ya riƙa waswasi. Waswasi daga shedan ne. Kuma waswasi shine makamin farko da shedan ya fara amfani da shi akan ɗan adam. Fa waswasa lahum ash-shaytan. Haka Allah ya gaya mana yayi wa Annabi Adam da Hawwa'u waswasi a gidan aljanna har ya sa suka ci abin da Allah ya hana musu ci na itaciya. Saboda haka wannan makami kuma ba zai gushe ba, yana amfani da shi. Wanda Allah ya sifanta shi da allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Saboda haka ba zai daina yin waswasi ba. In ka ji wannan, kada ka yanke da abin da kake na karatun Alqur'ani, ka ci gaba da karatun Alqur'anin, yayi ta waswasin zai gaji ya bakka. Musamman ma Qur'ani kake karantawa, ambatan Allah ne. Shi kuma duk inda ambatan Allah yake baya iya zama. Da zarar ana ambatan Allah to zai juya baya tafi. Don haka in ya sako maka sake-sake a zuciya, ka yi watsi da wannan sake-sake, ka ci gaba da karatunka. Wannan karatun da zaka ci gaba da shi shine maganinsa. Amma ka tattara ka ajiye to ya ci nasara. Gobe ma in ka zo zai ci gaba da yi maka. Shi yasa maganin waswasi shine watsi da shi. Ko a menene in kana yawan waswasi, kana son ka magance yawan waswasin nan, to ya zanto baka aiki da shi. Idan a alwala ce ko a sallah ko a tsarki ko a menene yake maka waswasi, duk abin da ya saka maka to kai watsi da wannan abin da ya saka maka, kai abin da kake gani shine daidai kawai. To in kana haka to shine zai fahimci ba ya da nasara a wannan ɓangaren, sai dai ya fito kuma wani ɓangaren, tunda dama haka ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Zai yi ta bullo maka ne, in ya bi nan ya ga cewa bai yi nasara ba, zai sake wata dabaran ne. To wannan dai bai yi nasara ba, sai dai kuma ya sake wata, kai ma kuma ka sake wata. Saboda haka zaka ci gaba da karatunka, wannan wasu wasan yau da gobe zaka je ya tafi, ka daina jinsa. Sai wanda yake cewa mahaifiyarsa baya zama da ita yi hira kamar yadda sauran abokan suke yi, kuma ba komai yasa ba, shi yana zaton cewa ba ta son shi, shi yasa baya son zama da ita. Wannan duk aikin shedan din da muke magana akan sa ne. Aka kawai shedan ya saka maka a ranka, ba cewa yi tana masa kaza tana masa kaza ba, a tambaye cewa yi kawai haka yake ji a ransa ba ta son sa. Shi ba haka shi ba bara ya ji baya son ta. Wannan ai ba daidai ba ne, aje ma ba ta son naka. Ka sani cewa akwai haƙƙinta a kanka. Ko da ita za ta yi maka wani abin da kake ganin a matsayinta na mahaifiya bai kamata ta yi maka ba, kakka manta kai akwai haƙƙinta a kanka, sai an tambaye ka a kansa. Kamar mata da miji ne, mata ta ce za ta munana wa mijinta saboda yana munana mata. Ta haka duk kun taru kun zama masu laifi a gaban Allah. Ba wanda zai je gaban Allah subhanahu wataala Allah ya karɓi masa haƙƙinsa, sai dai a yi muku wato a yi muku tuhuma ku duka, kowa ya taɓa haƙƙin kowa. Kamar shugaba da waɗanda yake shugabanta, talakawansa. Talaka ya ce ba zai bi shugabansa ba saboda shugabansa azzalimi ne, ba zai masa da'a ba. To a nan ba daidai ba ne. Saboda ka kai a matsayinka na ɗa kana neman albarka wajen mahaifiyarka, ko ma ya tiki, ko ma ya tiki. Karewa ko ba musulma ba ce, Allah ce ka yi mata biyayya, ka kyautata mata, ka girmama ta a matsayinta na mahaifiyarka. Yau in ita ce ta kore ka ta ce ba na son ganinka, kaga cewa duk sanda za ta ganka wani hali za ta shiga mara daɗi, to a nan ne sai ka nisance ta, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi da mahaifinsa, da ya nuna baya son sa, wahjurni maliya, ce ka ɓace min da gani. Kaga daga lokacin sai Annabi Ibrahim ya daga masa kafa. Amma matuƙar dai kusantar tata zai ba ta wani nutsuwa, to kai ko da kuwa za ka ga alamar watakila ba ta son ka, ban san me taimaka maka ce ba ta son ka, abinci ne ba ta zuba maka in ka ji ko kuma menene ban sani ba, amma ko ma me dai take maka mahaifiyarka ce, dole ka kyautata mata, dole ka shiga mata da farin ciki a zuciya. Waɗanda suke neman addu'a, marasa lafiya, da waɗanda suke neman wasu nasu su dawo kan hanya ko kuma sun ɓace, Allah ya bayyana su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ansa musu cikin addu'o'insu da addu'o'in da al'umma take musu. Allah subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa marasa lafiyar mu a gida da asibiti lafiya.
Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasarmu. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu arziki mai amfani, ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah.
Amin. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A jama'a, alhamdulillah, ya kamar da za mu iya alfawari da kuma da zai iya kasawa a dai wani lokaci ya yi. A kamar yadda na barci waɗanda suka zo duka, akwai darakta janar na Sunna TV daga Ibrahim Umar Sina ya shigo da lokacin da malam ke gabatar da wada ana mana barka da zuwa, barka da zuwa da. Sannan dakta ya ce tana wa kwamiti da gudanar da wannan rana a cikin cewa insha Allah ranar sama da misalin ƙarfe 9 da dare za a gabatar da wannan muhadara a Sunna TV. Kuma washe garin sallah insha Allah za a sake mai da wannan shirin da misalin ƙarfe 11. To a dai wannan gaba kafin da shugaban ko babban limamin